Amma ministan kuɗi na Jamus Olaf Scholz ya nuna cewa za a iya cimma yarjejeniya a yanzu.
Italy's Prime Minister Giuseppe Conte has warned the European project could.
Wakiliyar BBC ta ce Firaministan Italiya Giuseppe Conte ya yi gargaɗin cewa shirin kan Turai na iya rushewa matsawar ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki. Babban abin da aka fi mai da hankali a kai yayin ganawar ministocin shine yadda ya kamata gwamnatocin ƙasashen nahiyar su riƙa samun kuɗaɗen wato tallafi cikin sauƙi daga asusun EU. An killace kafitanin 'yan majalisar wakilan Botswana bayan gwajin da aka yi wa wani likita da ke tantance su ya nuna cewa yana ɗauke da cutar coronavirus. 'Yan majalisar na da zaɓin su killace kansu a gida ko kuma cibiyoyin da gwamnati ta tanada har na tsawon kwanaki 14.
This includes the president. The president will be going in his second quarantine. You remember that he had.
Wakilin BBC ya ce wannan ya haɗa da shi kansa shugaban ƙasar, kada ku manta ya karya tsarin da aka yi na hana fita ƙasashen waje inda ya je Namibia. Majalisar Wakilan ƙasar dai ta amince da dokar ta ɓaci ta watanni 6 da shugaban ya nemi a kafa domin shawo kan annobar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babbar hukumar binciken lafiya ta India ta ce ba za ta ba da shawarar amfani da nau'in maganin zazzaɓin cizon sauro na chloroquine a matsayin maganin cutar coronavirus ba har sai an samu sakamako mai gamsarwa a gwajin da aka yi da shi a yanzu. Wani babban masanin kimiyya a Majalisar Binciken Nazarin Kiwon Lafiya ta India, R. Ganga Katka, ya ce babu wani cikakken bayani har yanzu kan ko maganin zai iya taimakawa wajen rigakafin cutar. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya nemi India ta ɗage haramcin fitar da maganin na chloroquine. A halin da ake ciki, hukumar binciken magunguna ta Amurka ta sanar da cewa tana gwada ingancin maganin. Ƙasar Chadi ta ce ta kashe 'yan ƙungiyar Boko Haram 1,000 a wani sumame da dakarunta suka kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram. Kakakin sojojin ƙasar Kanar Kazim Agona ya ce an kashe sojojin Chadi 52 yayin artabin a yankin tafkin Chadi. Bayanai dai sun ce mayaƙan na ƙoƙarin tserewa ne daga wani tsibiri da ke yankin tafkin Chadi, inda daga nan ne suke ƙaddamar da hare-hare.
President Idris Deby has visited Lake Chad. He said it was regrettable that Chad had been left on its own to fight.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Chadi Idris Deby ya ziyarci tafkin na Chadi, inda ya ce abin kaico ne yadda aka ƙyale Chadi ita kaɗai tana yaƙi a tafkin. Ƙasar dai ta soma ƙaddamar da hare-hare ne bayan kisan sojojinta fiye da 100 da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram suka yi a watan da ya gabata. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Imam Sale da labaran duniyar. To bari mu faro rahotannin namu daga annobar coronavirus, inda ƙungiyar agaji ta Oxfam ta yi gargaɗin cewar cutar coronavirus ɗin za ta jefa rayuwar mutane miliyan 500 cikin baƙin talauci. A Myanmar kuwa, kotu ce ta ba da umarnin sakin musulmi 'yan kabilar Rohingya domin rage cunkoso a gidajen yarin. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana daga Abuja.
Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce wannan shine karon farko a cikin shekaru 30 da ake samun karuwa a yawan mutane masu fama da baƙin talauci a duniya. Sai dai ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa matsalar koma baya a tattalin arzikin duniya za ta fi cutar coronavirus illa. Rahoton na Oxfam ya yi kiyasin cewa yawan masu fama da baƙin talauci a duniya zai ƙaru daga miliyan 400 zuwa miliyan 600. Kawo yanzu dai ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar barazana daga cutar coronavirus, inda a Romania hukumomi na bincikar wani asibiti bayan da jarirai 10 da aka haifa a asibitin suka kamu da cutar coronavirus. Ana kyautata zaton jariran sun harbu da cutar ne daga ma'aikatan asibitin bayan da aka gano cewa iyayensu mata ba sa ɗauke da cutar. A Birtaniya kuwa, gwamnati ta ce har yanzu tana ci gaba da tattara bayanai da za su bata damar yin nazari akan ko dokar hana fita na tasiri ko kuma a'a. Sakataren harkokin wajen Birtaniyar Dominic Raab ya ce duk da cewa alamun farko sun nuna cewa dokar na tasiri, amma ba za su yi saurin janye ta ba saboda ana ci gaba da samun karuwa a yawan mace-macen mutane. A can Amurka kuma, hukumomin lafiya ne suka yi amai suka lashe game da hasashen da suka yi akan cewa mutum 100,000 zuwa 200 ne za su mutu daga cutar ta coronavirus. Dr. Anthony Fauci, wanda shine shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa, ya ce a yanzu Mutum 60,000 ne suke tsammanin za su rasa rayukansu. Ya kuma ce wannan ya biyo bayan matakan ba da tazara da mutane suke ɗauka. A yankin Asiya kuwa, wata kotu a Myanmar ta ba da umarnin sakin musulmi 'yan Rohingya fiye da 125, ciki har da mata da yara ƙanana, waɗanda suke tsare suna jiran a yi musu shari'a. Kotu ta yanke wannan hukuncin ne sakamakon fargabar da ake nunawa akan barkewar cutar COVID-19 a gidajen yarin ƙasar da ke fama da cunkoson fursunoni. A Najeriya kuwa, babban sifetan 'yan sandan ƙasar Muhammad Adamu ya baiwa kwamishinonin 'yan sanda umarni akan su ci gaba da tabbatar da dokar hana taruka a jihohin da aka sanya dokar hana fita yayin da ake bikin Ista. Sufeto 'yan sandan ya kuma kira ga shugabannin addinai da kuma na al'umma a Abuja da Legas da Ogun akan su gudanar da addu'o'i a gidajensu. A Uganda kuwa, shugaba Yoweri Museveni ya fitar da wani bidiyo inda yake atisaye a ofishinsa domin ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar akan su riƙa yin atisaye a gidajensu. A jiya Laraba ne shugaban ƙasar mai shekaru 75 ya hana atisaye a bainar jama'a domin daƙile yaduwar cutar COVID-19.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To, birnin Abuja da ya kasance birni na biyu bayan birnin Legas da ya fi sauran biranen Najeriya da cutar coronavirus ɗin ta ɓulla yawan waɗanda suka kamu da ita. A Abuja dai yanzu haka akwai mutane 54 da suka kamu da wannan cuta. Guda bakwai sun warke, wasu guda biyu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Gwamnati ne aka kafa kwamitin daƙile cutar da kuma tallafi ga mabukata. Wato Malam Muhammad Bello shine ministan Abuja, kuma ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu a wani taron manema labarai kan tsarin na gwamnati.
Tun da wannan annoba ta shigo Abuja, ana ta iyakacin ƙoƙari tare da jami'an kiyaye lafiya a tabbata an taƙaice wannan annoban. Da haka sai muka tsara tsarin aiki ta ɓangare masalan kaman guda uku. Na ɗaya, muna ta ƙoƙarin cewa in har wannan abun ya zama ruwan dare kamar da ya faru a sauran ƙasashe, to a tabbata mu muna da asibitoci da inda za a kai mara lafiya. Na biyu, muka tabbata cewa yana da kyau a tabbata akwai ma'aikata da za su yi ma mara lafiya jinya. Na uku kuma muka ce to yana da kyau kuma saboda killace garuruwa da aka yi kamar na Abuja, a fidda wani tsari kamar da shugaban ƙasa ya faɗa yadda za a tallafa ma jama'a waɗanda galibi kullum dole sai sun fito da safe su nemi abin da za su ci.
Kana magana tallafi, kamar ta wani ɓangare ne wannan tallafi zai zo ma jama'a?
Tallafawan da ake wa mutane ta ɓangare biyu ne ko uku. Na farko, a tabbata akwai asibitoci da aka tsara saboda inda an samu rashin lafiya. To yanzu dai mun akwai asibiti guda ɗaya na Asokoro wanda akalla akwai gadaje 100, ko da Allah ya sa cutar nan, ko da yake ba mu fatan haka, abun ya ƙaru, to kaga ba a kuma inda ake kai mutane a nan asibitin tarayya na Gwagwalada ya cika, kaga sai mu yi amfani da Asokoro, kaga shi ma tallafi ne. Amma ta tallafi na ba da kayan masarufi, to tsarin da ake yanzu shine ana karɓan gudumawa daga jama'a, kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta ba da tallafi. To ana da niyan za a raba tallafin nan bisa area council area council, kuma a tabbata ko ina aka je a san suwaye gajiyayyu wanda suke buƙata, la'alla ko gaban limamai ko kuma na pasto pasto da sarakuna da kuma 'yan siyasan mu da yake dama sun fi kowa sanin ainihin suwaye mabukata a unguwarsu.
Zuwa yanzu yaya girman barazanar wannan cuta ta corona yake a birnin na Abuja?
To yanzu dai Allah cikin ikonsa, bisa yadda aka nuna mana, mutane 54 ne suka kamu da wannan cutan, kuma guda bakwai sun samu sauƙi har an sallame su, kuma guda biyu Allah ya musu cikawa. Yawanci kuma har yanzu ɗin cutan tana ne cikin ainihin garin Abuja ne, kuma galibi abun cutan ta shigo ne saboda waɗanda suka zo daga ƙasashen waje ko la'alla sun yi tafiya ko waɗanda suka yi ma'amala da su na kur da kur kusa.
Takamaimai kamar na irin ƙoƙari ne kuke yi don ganin cewa an taka birki ga wannan cuta daga shiga cikin al'umma a Abuja?
To abun da muke ƙoƙari shine cutar nan ta tsaya inda take haka nan. Shi yasa ka lura shiga da fita na Abuja ana tsanantawa, amma hana sai dai wanda zai fita saboda neman abun da zai ci ko zai sha ko wani abu ko sayan magani ko makamancin shi. Amma dai fatan mu shine mutane su ƙara haƙuri, a daure, kowa ya tsaya inda yake.
Ministan birnin Abuja, Najeriya kenan, Malam Muhammadu Bello, a tattaunawar su da Abdu Halilu. To har yanzu muna Najeriya, inda masana a ƙasar suka fara fashin baki kan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na rage kasafin kuɗin bana saboda halin da tattalin arzikin duniya ya shiga sakamakon annobar coronavirus. Bayanai dai sun nuna cewa an rage kasafin kuɗin daga naira tiriliyan 10 da biliyan 594 zuwa tiriliyan 10 da biliyan 276. Haka ma an rage wato hasashen kuɗin gangan ɗanyen mai daga dala 57 kan kowace ganga zuwa dala 30, yayin da kuma aka rage yawan ɗanyen man da ƙasar take fitarwa daga ganga miliyan 2 da dubu wato 170 zuwa miliyan 1 da dubu 700. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Dr. Ahmed Adamu, masani kan harkokin man fetur kuma malami a jami'ar Baze da ke Abuja, domin jin yadda ke kallon wannan matakin.
Eh, wannan ba abin mamaki ba ne ba, ganin cewa yadda coronavirus ta yi ma tattalin arzikin duniya baki ɗaya, ta yi mashi illa, ta sa dukkan masu tattalin arzikin duniya an kulle su, an ce kowa ya koma gida ya zauna, ma'aikatu a kulle su, sifiri babu su. Dama abin da muke tsammani dama kenan, a kowace ƙasa za a iya samun nakasu akan kowane kasafi da aka yi a duniya baki ɗaya. So duk da cewa muna zaton za a samu zarcewan shi wannan kasafi da wani sashi mai girma, abin da dai ba mamaki shine sai muka ga dai kawai giɓin da aka samu biliyan 300, wanda idan kai la'akari da irin asarar da aka yi kawai wanda ta shafi ma durƙushewa shi farashin ɗanyen man fetur da aka yi, wanda a cikin wata 2 zuwa 3 nan Najeriya ta yi asarar kuɗin da har ya kai naira tiriliyan 1 a in ma da ya wuce ba. So kaga an yi asarar kuɗaɗen shiga sosai.
Abin da watakila zai ɗaure mutane kai shine an ce an rage hasashen da ake na kuɗin gangan mai daga dala 57 zuwa dala 30, amma kuma shi kasafin kuɗin sai aka ga an rage abin da bai kai ko kuma iya kashe kashi 20 cikin 100. Me zaka ce kan wannan?
Eh, gaskiya dama kamar da wannan ke kwatanta ma kenan, saboda rugujewar shi kuɗaɗen shiga ya girmi ya fi sashen kasafin kuɗaɗen da ake sa ran za a kashe a bana. To shi ne muke tunanin cewa to wannan ragowar da aka yayi kaɗan, saboda ragowar kuɗaɗen shigan yayi ƙasa sosai. Yanzu wannan coronavirus da ta zo ta sa kuɗaɗen shiga da mutane suke samu yayi ƙasa, wanda kaga kenan kuɗin haraji da gwamnati za ta ansa shi ma dole ne ya ƙasa. Ga an yi asara ayyuka, kamfanika sun durkushe, samar da abubuwa za su yi ƙasa, wanda kuma zai ƙara durƙusar da tattalin arziki. Kuma ga gwamnati yanzu tana kashe kuɗin da bata yi niyya ba wurin tallafa mutane, saboda an ce mutane su zauna a gida. So kaga to ya kamata a ce ragowar kasafin kuɗi a ce yayo ƙasa sosai, saboda ta kanta farashin dala yanzu ita ma an ƙara mata tsada. Da an za mu ringa sayan dala akan naira 306, yanzu an maida ta 360. Su kaga kenan duk abin da za mu shigo da shi daga ƙasar waje zai ƙara mana tsada, kuma wannan shi zai ƙara kawo mana haihawan farashin kayan masarufi a cikin gida. So
A ganin ka kenan, me ya kamata Najeriya a ce ta yi dangane da rage wannan kasafin kuɗi?
Wannan budget ɗin ko kuma kasafin kuɗin da aka sa shi yayi tsada, aka sa dogon buri har aka yi shi kan tiriliyan 10, gaskiya kamata a sako da shi kamar kan tiriliyan 5 ko tiriliyan 6, saboda ma mu rage giɓin da ake yake wanda muke da su a cikin wannan kasafi. Saboda in ka ga la'akari da a farko kasafin wannan kasafin kuɗin bana, an ce za mu sami giɓin da ya kai akalla naira tiriliyan 2.
Dr. Ahmed Adamu kenan, masani akan harkokin man fetur a Najeriya, a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza. To idan muka je Amurka kuwa, akwai mutum fiye da 430,000 da suka kamu da cutar coronavirus, inda kusan mutum wato 430,000, inda kusan mutum 15,000 ne suka mutu. Amma ga alamu dai ƙwayar cutar ta coronavirus ta fi kamawa da kuma kashe baƙaƙen fata Amurkawa. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fasarar rahoton wakilin BBC John Sopel.
Coronavirus ba ta nuna wariya ko kaɗan game da mutanen da take kamawa, to amma a Amurka cutar na nuna bambanci sosai a irin mutanen da take kashewa. A wannan cibiyar kula da masu tsananin ciwo a New York, kusan dukkan marasa lafiyar baƙaƙen fata ne. Stefan Flores likitan gaggawa ne a birnin.
Galibin mutanen da muke gani baƙaƙen fata ne da waɗanda ba Turawa ba, matalauta. Su ne ke zuwa wannan cibiyar kula da waɗanda ke cikin tsananin ciwo. Dole ne a kwantar da su, ko kuma ma daga ƙarshe a kai su ɓangaren marasa lafiyar da ke buƙatar kulawar gaggawa.
Wannan lamari ne kuma na rashin daidaito. Yawancin baƙaƙen fata matalauta ne, kuma sun fi fama da matsalolin lafiya irin su ciwon siga da muguwar ƙiba da ciwon zuciya da hawan jini. Magajin garin New York ya ce wannan abun kunya ne.
It made me angry to see that the
Ina jin takaicin ganin yadda rashin daidaito tsakanin al'ummomi ya yi katutu a wannan birni, a wannan ƙasa. Rashin daidaiton na tun asali yana ƙara janyo wahalhalu, tare da sa mutanen da basu ji basu gani ba suna rasa rayukansu.
Alƙaluman na da tada hankali. A Milwaukee, kusan kashi 3 cikin 4 na waɗanda suka mutu baƙaƙe ne, duk da cewa yawan su kashi 1 ne cikin 4 na mazauna wurin. A Illinois, kashi 42 cikin 100 na mamatan baƙaƙen fata ne, alhali kuwa yawan su kashi 14 ne cikin 100 na al'ummar yankin. Haka lamarin yake a Louisiana, inda baƙaƙen fata 'yan tsiraru ne, su ne kashi 70 cikin 100 na mutanen da cutar ta kashe. Babban jami'in lafiya a ƙasar ya yi bayani kan matsalolin lafiyar da shi kansa yake fuskanta.
Na fito fili na bayyana cewa ina fama da hawan jini da ciwon zuciya, kuma na kwashe mako ɗaya a wurin da ake kulawa da waɗanda suka galabaita saboda ciwon zuciyar. Ina tarin fuka, kuma ina da alamomin ciwon sukari. Duk wannan ya samo asali ne daga yadda na girma cikin talauci a Amurka a matsayina na baƙar fata. Ni da sauran baƙaƙen fata da yawa a ƙasar mun fi haɗarin kamuwa da COVID-19, don haka ne muke buƙatar kowa da kowa ya yi abin da ya rataya a wuyansa.
A halin da ake ciki, dukkan Amurkawa na cikin zulumi sosai, amma tashin hankalin da baƙaƙen fatar ƙasar suka gani ya ɗara na kowa.
A gaida Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahoton John Sopel. To, da wannan rahoton ne agogonmu ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To, gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni, amma yanzu bar mu sake komawa Najeriya, inda 'yan ƙasar mafi yawa matasa suka kosa game da kulle da gwamnatin tarayya ta umarci cewa wasu daga cikin 'yan jihohin ƙasar su zauna a gida na tsawon mako 2. Gwamnatin dai ta umarci jihohin Legas da Ogun da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, su jure zama a gida na tsawon waɗannan kwanakin a wani abu da ta ce zai taimaka wajen daƙile bazuwar cutar coronavirus. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wahala ta yi wa mutane yawa, wahala ake so ta kashe al'umma.
Ba ɓoye take ba cewa mafi yawa daga yankunan da aka umarci su zauna a gida a sakamakon yaƙi da coronavirus sun ƙosa. Lamarin ya wuce na nuna gajiya, har ma da yadda matasa kan fito ƙarara suna nuna gazawar gwamnatocin ƙasar wajen samar musu da abinci ko tallafa musu a wannan yanayi mai wuyar sha'ani. Hukumar yunwa da ta tilasta matasa suna nuna fushinsu kai tsaye, wanda sukan fito su nemi abinci ko ta halin kaka.
Ya kamata a ce wannan abu ya zamto komai an janye mana shi, an sauƙaƙe mu wannan al'amari. Yunwa za ta kai mu. Wannan al'amari cuta ciwo daga Allah ne, kuma duk abin da Allah ya kaddara ma bawa babu wanda ya isa ya hana ya zo mai. In kana musulmi, kana kirista, komai daga Allah ne.
Duk da takunkumin cewa su zauna a gida, waɗanda ba su ajiye abinci ba dole su fito. Gwamnatin tarayya da ta jihar Legas dai sun bayar da umarnin a zauna a gida na tsawon makonni 2. A yanzu haka an shiga mako na biyu, amma kawo wannan lokaci tallafin da ake cewa an bayar a raba ga gidaje ba su kai ga miliyoyin 'yan rabba na kawo da tamu ba.
Ga yunwa kuma an ce kara fita, shine damuwa. A wajen mu sun shigo da shinkafa wai da wake suna ɗibawa. Ka ina kwaf nan da ana shan ruwan nan, wancan ƙaramin, in ka dafa ma ko kai kada ba zai ishe ka ba. Ba ma kowa bane ya samu. Allah.
Akasari daga matasa dai na dogaro da ɗan aikin da za su yi a rana don samu abin da za su ci, watakila kuma da iyalansu. Rashin ganin alamu na zahiri a game da tallafin abinci ya tilasta wasu matasa nuna fushinsu da kuma tare hanya su ƙwace abin da suka samu daga hannun mutane.
Na je can cikin Lagos Island, ina dawowa to ƙarfe 9 ma bai karasa ba. Area boys ɗin sai suka zo suka tare ni, suka caje jikina dai, suka samu ba ko naira. To amma ta ɗayan gefen dan na ga suna da yawa. Daga gefe akwai wata mata da na ga tana ihu, tana kururuwa, har tana cewa sun ƙwace mata kuɗi. Sai mutane suna tambayan ta kuɗin har nawa ne, sai take cewa kuɗin ya kai naira 300,000.
Ko da yake wasu daga 'yan siyasa da hukumomin gwamnati na raba shinkafa da garin kwaki da shuga har ma da biredi, to amma abin talakawa ke cewa hakan na kaiwa ga idon sani ne. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To, wannan batu na rabon kayan agajin gwamnatin tarayyar Najeriya za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon, wanda zai zo muku a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu.
To a nan kuma Chadi ce ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram 1,000 a wani samame da ta kai wa, wato ta kai musu a yankin tafkin Chadi. Babu dai wata kwakwarar hujja kan wannan ikirarin kisan, kuma har yanzu ƙungiyar ta Boko Haram bata ce komai kan wannan ikirarin ba. Ga fasarar rahoton editar mu ta Afirka, Mary Harper.
Kakakin rundunar sojojin Chadin, Kanal Azem Agona, ya ce an kashe sojojin ƙasar 52 cikin kwanakin da aka yi ana fafatawa a wani mataki da sojojin Chadin suka ɗauka na kai farmaki mai suna Fushin Bahoma. Shugaban ƙasar Chadi Idris Deby da ya ziyarci yankin tafkin Chadin ya ce babu wani mayakin Boko Haram da ya yi saura a tsibirin, a inda mayaƙan suka mayar maɓoyarsu. Ya ƙara cewa abin takaici ne yadda aka ƙyale Chadi ita kaɗai take wannan yaƙi a yankin da yake da danshi, inda ya haɗar da iyakokin ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadin. Sai dai barista Audu Bulama Bukarti, mai sharhi kan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a cibiyar Tony Blair da ke London, ya ce har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Wato za mu so a ce an yi gagarumin nasara irin wannan wanda su sojojin Chadi suka yi ikirarin cewa sun yi akan ita Boko Haram. Domin kuwa nasara akan Boko Haram nasara ce ga dukkanin al'ummar da suke wannan tafkin na Chadi da kuma Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi baki ɗaya. To sai dai wato irin wannan ikirari abin dubawa ne. Domin idan ka kula, abu na farko, sojojin Chadi ba su ba da wata hujja ko kuma sun kawo wata shaida ta tabbatar da cewa sun yi irin wannan nasara da suke cewa sun yi ba. Sun ce sun kashe mayaƙan Boko Haram wato har 1,000. Sai dai wato hotunan da muka ga shi shugaban Chadi ya wallafa a kafarsa ta Twitter wato suna nuna kaɗan ne, wato sojojin da ba su wuce 20 ba a cikin mayaƙan Boko Haram da suka ce sun kashe. To idan sun kashe 1,000, me yasa muka ga hotunan iya waɗanda ba su wuce ƙwaya 20 ba?
An kaddamar da wannan sumame ne bayan wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe sojojin Chadi kimanin 100 da ke aiki a yankin tafkin cikin wani hari da aka kwashe kimanin sa'o'i 7 ana kaiwa.
A gaida Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton editar BBC ta Afirka, Mary Harper. To idan muka sake koma Najeriya, a farkon makon ne hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar da haska wasan kwaikwayon Gidan Badamasi da Kwana 90 wanda tashar Arewa 24 ke haskawa. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne domin wasu daga cikin abubuwan da wasannin kwaikwayon suke nuna sun saba ka'idojinta. Waɗansu na ganin gwamnatin jihar Kano da hukumar ba su da hurumin dakatarwar. To kan haka ne na tuntuɓi wato Ahmad Abdulkadir, tsohon jami'i a hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin a Najeriya NBC, wanda ya rubutu akan cece-kucen da ake kan ko gwamnatin jihar ta Kano tana da hurumin dakatar da haska wannan shirye-shirye ko kuma akasin hakan.
Abin da ya sa ne wannan rubutun shine dan in fahimtar da mutane waɗanda ke ganin kamar cewa jihar Kano ba ta da hurumin dakatar da waɗannan shirye-shirye, wadda ke da ikon dakatarwa shine hukumar NBC. To da na duba sai na ga ita kanta NBC ba ta da cikakken iko na dakatar da wannan abun. Saboda dokar shine ita NBC tana kula da gidajen rediyo da talabijin ne waɗanda ta ba lasi, waɗanda kuma suke gabatar da shirye-shiryensu a cikin Najeriya. To shi ko gidan talabijin na Arewa 24, lokacin da aka kafa shi ana watsa shirye-shiryen shi ne ta tauraron ɗan adam ta satellite, yana watsowa zuwa Najeriya. Saboda haka kin ga su ba a ƙarƙashin dokar NBC suke ba. Saboda haka NBC ba ta da iko a kansu. Dan daga wata ƙasa suke turo shirye-shiryensu.
Amma kana ganin abin da ita hukumar tace fina-finai ta faɗi, abin da aka yi a cikin fim ɗin Kwana 90 ya take dokokin da aka kafa ita hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To kana ganin cewar wannan ne dalili ko kuma dai akwai wani abin na daban?
To ba zan iya sanin ko akwai wannan dalilin ba ko babu. Kuma ban san gaskiya, ban san dokokin jihar Kano na wannan hukumar ba. Saboda haka ba zan iya cewa ko akan ka'ida suke ba koko, amma ni ra'ayin da na bayyana na ɓangaren hukumar NBC ne.
Kenan dama ita hukumar NBC ba ta da hurumin da za ta dakatar da irin waɗannan tashoshi na Arewa 24?
To irin su Arewa 24 akwai inda NBC take da ɗan iko da su. Kin ga bayan ya watsa labaran da suke watsa shirye-shiryen da suke zuwa Najeriya ta hanyar satellite, sai kuma suka zo suka kulla yarjejeniya da wasu tashoshin waɗanda suke na ƙasa kamar su Star Times, Go TV, irin su DSTV. To a nan ne ta wajen ne kafin ta kulla wannan yarjejeniya sai ta sami izini wajen hukumar NBC. A ta wannan ne kawai NBC za ta iya Yin wani abu akan ita wannan tashe. Kuma ko ta yi akan wannan tashe, to ai kuma gashi kuma tana yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar satellite.
Hakan yana nufin tashoshin su Star Times ɗin da GoTV ɗin da DSTV su ana da dama da hurumin da za a sa su dakatar da haska waɗannan shirye-shirye?
Eh, in ya saba ma doka ba, saboda su NBC ta ba su lasi. Saboda haka in kuma suka bari aka nuna abin da ya saba ma dokar NBC, NBC na iya ɗaukar mataki a kansu ko kuma ta hana.
Bayanai na nuna cewar an ci gaba da haska waɗannan shirye-shirye. Shin ka yi mamaki da hakan ya faru?
A gaskiya ban yi mamaki ba, saboda su ma a Arewa 24 suna ganin kamar gwamnatin jihar Kano ba ta da hurumin dakatar da su yaɗa waɗannan shirye-shirye.
Ahmad Abdulkadir kenan, tsohon jami'i a hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin a Najeriya, wato NBC. Ga kuma Muhammad Abdul labarin wasanni.
Daraktoci da koci da 'yan wasan Real Madrid za su rage kaso 10 zuwa 20 na albashinsu sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da coronavirus ta jawo. Real ta ce 'yan wasa da koci da ma'aikatanta ne suka cimma shawarar rage albashin don kaucewa sallamar wasu a aiki. A cikin watan Maris aka dakatar da wasannin ta mola Spaniya bayan da ƙasar ta ayyana dokar ta ɓaci saboda annobar.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labarin wasanni. Ga kuma kanin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa an ɗauke Firaministan Birtaniya Boris Johnson daga sashen bada kulawar gaggawa inda aka kwantar da shi saboda cutar coronavirus da ya kamu da ita. Sannan kuma an killace kafatanin 'yan majalisar wakilan Botswana.